Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ai tuni za a ƙwace min kai ka baka abu ka kama in shashafe a fuska ta.
To masoyiya, wai banda abinki dama ba mata suke siyarwa ba? Kuma ban siya a wajen mata ba, ke maimakon yanzu ki buɗe ki ga abin arziki da aka yi miki ba fa ki gansa ba package ɗin.
Dole mutum ya kara abin da yake so fa. Masoyi, ana ganin ka nan ɗan ɗos da kai, yanzu sai an mun ƙwace, ana ganin mijina ɗan saurayi. Ana da gaskiya.
Yanzu dai duba ki gani.
Kai, wow. Shi abubuwan da yawa.
Ke a ce ma baki fahimci wani abu ba akai. To ki wannan ɗinsa, ki kira ta duk za ta yi miki bayani da amfani da shi.
Kai, masoyi, ka ga yadda aka yi packaging ɗin abu.
Wannan da kike kallo ko banda suna wannan abun
Eh, promo suke
To shi yasa ta sai da shi 50,000, ina jin da ya kai 150,000.
Wow. Kalli abun wankan fa. A dole in yi kyau. Masoyi, zan dinga san maka saboda kai ma kai ɗas. Masha Allah. Masoyi, da yawa fa.
Da yawa.
Wow. Bari in kira yarinyar nan ta shigan man da su ciki. Sadiya. Sadiya. Masoyi, ka ga yadda nake fama da yarinyar nan ko? Ka ga yadda nake fama sai mata kira 10 ba ta.
Babu ruwa na. Ke kika zaɓi ki sha wahala. Zaman ki take ba zama na ba ai yanzu.
Ka daina mera haka. Sadiya. Kai. Kai.
Wallahi na gaji.
Wai ke sai an ta kiran ki sannan zaki amsa.
Wanka ne ina ɗan kintsawa.
Eh, ai kullum kina da abun faɗa. In ga wannan. Ki ajiye mu a gaban madubi. Sadiya, kar ki buɗa mu har kin fara zira kai ciki. Kar ki buɗe min abuna. Ranki zai ɓaci.
Abin ne ya ɗan burge ni. Ya san da zuwa.
Yaya? Ana maka sandan su.
Sani Sadiya.
Ya ce a kawo abincin yanzu?
A'a, bai shi. Bar abincin nan.
Sadiya! Wai ba magana ne miki ba, wallahi in kika buɗe min sai ranki ya ɓaci. Kai shiga uku. Wai. Masoyi. Ba da yarinyar tana maka magana kana ta share ta.
A to min shariya. Zaman ki kika ce take yi. Ni mai alaƙa na da in magana da ita ƴar uwata ce. Amma ta zaman ki take, babu abin da ya haɗa ni da Sadiya, ku yi harkar ku can.
Mun maka laifi amma mun ce ka yi haƙuri.
Na yi ai. Na yi.
Allah to ka daina ɗaura fuskan mana, ka yi haƙuri.
To na daina. Shikenan na daina. Na daina.
Bari ka maka abinci.
Eh, ki tashi ki kamun da Allah.
Sannu.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Hello? Mommy, dan Allah ni dai kawai ki zo ki ɗauke ni. Wai kin san me yake min a cikin gidan? So yake kashe ni gaba ɗaya, ban haihu ba ma in je in mutu gaba ɗaya ni da ɗan. Dan Allah ki zo ki ɗauke ni. Ba ki gane ba ne, baƙin ciki yake ƙunsa min a gidan nan. Dan girman Allah ki zo ki ɗauke ni. Dan Allah ki zo. Ta. Sai kin zo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai. Wani irin mafarki ne. To ai. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ya san da zuwa.
Yawwa, sannun ki dai. Ina take?
Tana ciki. Ka san yanzu ta koyi wani bacci, in ta fara tun ƙarfe 2 sai la'asar take tashi.
To yanzu ke waye tambaye ki wannan? Kawai tambaye ki ne tana ina. Tana ciki?
Ba ta tashi ba amma.
To shikenan.
Amma yaya? Ni fa an bani sako na gaya maka.
Ya saƙon me?
Ina wannan yarinyar Aishan nan? Na da inda ake anti take aike na in karɓo dambu. To a nan muna je gurin Adam mai kayan miya muka haɗu da ita. Muka gaisa da ita, ta ce ina kake in gaishe ka. Shine ta ce ina anti tana da kirki wallahi, ni ba ma sani ba, ina ta shirya mata gadar zare da na ce zan sa a tare mata hanya. Ai mata dukan tsiya ta daina kula ka. To ashe tana da kirki, kayan miyan ma ita ta sai mu.
Ya Sadiya, yanzu ni na tambaye ki wa'innan labaran. Na ce ki bani wannan duk labaran. Kin haɗa ta ce ki gaishe ni, ni me alaƙa ta da wannan? Ke in ban da baki da hankali, kin san dai zaman wa kike a gidan nan ko? Kin san duk wannan abubuwan da yake yanzu, kin dawo kuma ɗauko maganar wannan yarinyar Aisha kina dawo min da shi cikin gidan nan ko? Saboda kin rena Humairan yanzu. To wallahi al'azimu kika ci gaba da kawo min maganar wannan yarinyar Aisha, zan faɗa wa Humaira.
Yaya dan Allah kar ka gaya wa anti. Ka riga fa ka san halinta, ba haƙuri ne da ita ba.
Na san halin ke kuma munafurci ne ai halinki da gulma baki isa kika abu ba Sadiya ki rufe idanki. Ki sani ni ba zama na ke ba, da zama na ke da tintin kin tafi Zaria. Zaman ta kike in kin ga dama ki ci gaba da yin cin dunduniyarta, zan faɗa mata yanzu in ce ta kiyaye da ki. In kuma ta ita ta san da za ta riƙe ta kaɗa ki.
Dan Allah ya dan annabi kar ka gaya mata.
Ai sai na faɗa mata.
Ka san anti mai wallahi zafi ne da ita sai ta wankan mari.
Ke kuma da gulman tsiya ba, da cikin gulma da in bakin ki in kika ga abu ba ki shiru ba. Me ruwanki da me ruwana da wani kin haɗa Aisha ta ce miki gaishe ni.
Dan Allah dai ka tausaya min ka gaya mata, wallahi faɗa za ta yi taimun, ka san halinta ba ta da haƙuri.
Ta ta ta
Dan Allah yaya. Na shiga uku. Karin tsinannen surutu da zan je in jawo wa kaina. Ba mai da ni ai.
Ah, na kin tashi kenan. Yanzu ai nake tambayar Sadiya ta ce min wai kin kwanta kin yi bacci, ashe idan ki biyu.
Wallahi wani irin mafarki ne mara daɗi.
Mafarki kuma?
Wani mafarki ne ina waya da mummy ina ce mata ni ba ka kyautata min, ni waye ni, ina ta ƙorafi dai, to ta ɗauki ni, anya ba mutuwa zan ba.
Mutuwa kuma me kama maganar mutuwa? Zama soyayya banda abinki dan kawai kin mafarki mi ta ce miki kin kira ta waya kin ce ta zo ta ɗauke ki ku tafi shikenan kuma sai maganar mutuwa. Ke tun aka shiga satin nan hirar mutuwa kawai ke ta yi. Da Allah ki bar shi. Za ki haihu lafiya ƙalau. Mata cikin dubu bai wuce biyu ko uku ba ne suke samun matsalar mutuwa kuma ba kya ma cikin sun Allah ya yarda.
Kin gane? Allah ki kwantar da hankalinki. Kar ki riga ɗaga min hankali haka kurum.
To na sani sai in ta mafarki mafarki.
Kin ce za ki kira ni, me ya faru?
Ba na jin daɗi ne, ciki na ciwo yake tun da na tashi.
Ciki kuma?
Eh wallahi ba na jin daɗi kuma ina jin abin nan ne.
To ba kin ce min ididin ki sai sati mai zuwa ba ko yaushe ne?
EDD na fa ya wuce.
Kuma baki haihu ba, lokacin haihu ki yayi baki haihu ba.
To ai dama hasashe ne, waye ya san ranar da Ubangiji ya rubuta lalle ga ranar da wani zai faɗo.
A to na ɗauka ididin ce muku ake ga ranar da za ku haihu ne.
Hasashe ne, eh haka suke ganin kamar lokacin ne. Amma dai ba hakan ba ne.
Kuma kika wuce da sati 2?
Eh normal ne ana yi a wuce da sati ɗaya kwanaki normal ne.
Allah, kin tabbata normal ne?
Allah ana yi. Yanzu dai amma bana jin daɗi.
A dama ya ce mana, dakta ya ce mana in kin fara jin wani abu mu tafi asibiti, saboda haka kawai mu tafi, mu je ki na tafi asibiti.
Tana cikin duk na haɗa.
To ki tashi kawai mu tafi asibitin. Dama ai likitan ya ce da kin fara jin wannan mu tafi. To bari in sa Sadiya ta zo sai ta wannan.
Ina Sadiya tana.
Ta ɗauko wannan abubuwan ko? Bari in shirya sai mu tafi wannan.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kawo shi?
Yanzu so nake kin ɗora min ruwan da na ce?
Eh, an ɗora, an kawo kayan garwan.
To sai ki zuba a ciki, ki je maza ki gyara da Allah ya maza ya zafi. Sannan a leda. Na ce ki je ki juye ki ɗora tukuna sai ki zo.
Kayan garwar da aka kawo, ai ba.
Yawwa duk ki juye a ciki da Allah ki juye.
Gashi, gashi je ki da
Eh, eh.
Ai da wannan?
Ki juye bismillahi Allah.
Kai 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 kai. Akwai nauyi. In na bari in zo in karɓe shi.
Yau, je ki maza.
Yanzu dai babu komai ko?
Eh, babu komai. A'a, da komai mana. A'a, ina fa shikenan. Zaka so mana kafarsa da naman rago mai kyau a gasa mata tunda ka san shi kafar sannan ba zai dahu yanzu da wuri ba.
Okay.
Naman san ko kaga shi za ta fara ci yanzu. Ai, to shi yasa kai maza ka dawo da Allah.
Shikenan.
Ba komai.
To shikenan.
Eh, ka so komai da komai eh sai ka dawo.
Shikenan, shikenan.
Ka dawo.
To shikenan.
Yawa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hajiya ya hanya?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Masha Allah, an sha hanya.
An sha hanya.
Wallahi tallahi ni na ɗauka ma ai ban ɗauki gab da election ɗin nan jirage za su yi ta aiki ba, shi za su yi ta yi.
To sosai ma kuwa.
Allah sarki.
To ya zaɓa?
Alhamdulillah ga zaɓe ana ta yi Hajiya.
To masha Allah. Kaga yadda mata suke ta ƙoƙari ko?
Wallahi, wallahi na gani ga wannan Binani ta Adamawa. In Allah ya taimaka wannan matan ai wataƙila ita ce gwamna yadda dai zaɓen yake ta nunawa ba a dai sani ba me gobe zai haifar.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Eh,
To sosai ma kuwa. Saboda yanzu ai an samu ci gaba.
gaskiya ne, gaskiya ne,
Zamani ya canja. Ka duba ka gani yanzu mata gwamna ɗin nan, minista ɗin nan, duk mata suke yi.
gaskiya ne,
Sai dai maganan aji aikin yarinyar nan ban ji daɗi ba.
gaskiya ne,
Ka duba ka gani yarinyar nan ni tunda ta fara aikin nan ma ni ba wani abu nake mora a wurinta ba. Tunda ta fara aikin nan ma kai kake jin daɗin wannan aikin.
gaskiya ne.
Sannan kuma a ce yarinya za ta aje aiki.
Ni ma fa ban ji daɗi ba mama da ta ce min tana son ta bar aikin. Babu irin nasiha da ban mata ba in nuna mata yin aikin ya fi barinsa yanzu amfani, saboda ni ma na san muhimmancin yin aikin da barinsa yanzu. To amma sai ta nuna min ita a'a, ita kawai buƙatar ta shine ta concentrating wa family ta rabu da maganar aikin. To kin ji dalili.
To gaskiya ka saka ma yarinyar nan ragama ta ci gaba da aikinta. Ka duba ka ga zamani ya riga ya canja. Bayan nan ma ka ga halin rayuwa. Yanzu in ka faɗi ka mutu fa, wa zai kula da 'ya'yanka? A wannan zamanin na yanzu 'yan uwan mutum ma ba kula suke da shi ba bare 'ya'yan mutum. To don haka ka bar yarinyar nan ta ci gaba da aiki.
Ba damuwa mama, in Allah ya yarda na zan mata nasiha in nuna mata yin aikin ya fi barinsa muhimmanci. Insha Allah zan yi mata haka kuma za ta yi aikinta in Allah ya yarda. Insha Allah za a yi haka.
To shi kenan.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Bismillah. Masha Allah. Bari in je in taso ta, in mata magana ta fito, sai in kai jakan in aje a ɗaki.
To.
Eh, insha Allah. Tashi. Hajiya, sai dai na je na tashe ta, sai ta ƙara komawa, amma dai ta san kin zo. To ina jin dai baccin ne dan yi mata nauyi, tana son ta dan warware sai ta fito a hankali.
Kar ka damu kanka.
Eh, Gaskiya ne.
Ka san mai jego. Mai jego sai ta ɗan huta, sai da hutu.
Gaskiya ne.
Eh, ni zan ɗan zauna nan kaɗan.
Gaskiya ne.
Eh, ni ma zan ɗan zauna nan in huta. An jima zan shiga. In na ɗan huta kaɗan zan leƙa in ga baby.
To shi kenan insha Allah. Ni ma zan fita, akwai sako da zan je in karɓo. Zan je sai in dawo da wuri kafin ta tashi dan Allah. To shi kenan, ba matsala.
Eh, kar ka damu.
Ba sai na dawo.
To, Allah ya raya mana. Yawwa. Ni ma zan ɗan zauna, zan ɗan shiga kuma in ɗan huta, daga nan sai in leƙa in ga. To shi kenan, Allah ya raya.
To a huta gajiya. Amin ya rabbi.
Yawwa, Allah ya raya mana. Yawwa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yanzu ke Humaira shashashen ina ce? Iye? Ke shashashen ina ce da zaki ce kin ajiye aiki? Kin san wahalar da na yi kafin na sama miki wannan aikin? Iye? Ba dan mutanen na suna ganin girma na da mutunci na ba, kina tsammanin zaki samu wannan aikin? Kin ɗauka samun aiki yanzu sauƙi ne? Ye? Saboda namiji ko? Daɗi namiji ko? Kin san wahalar da na sha kafin na sama miki wannan aikin? Ba dan ana ganin mutunci na da girma na ba, kina tsammanin za a baki wannan aikin? Sannan lokaci guda zaki ce kin yi watsi da aiki? Ye?
Ki haƙuri Momi.
Banda suna ganin mutunci na da darajata, kina tsammanin za a baki wannan aikin? Iye? Lokaci guda zaki ce kin ajiye aiki saboda namiji, ke wai ga ki daɗi namiji ko?
Momi, ba haka ba ne ba. Dan Allah ki haƙuri, ba fa laifin Suleiman ba ne ba. Gaba ɗaya na auna na ga aikin ba shi da amfani. Motsi kaɗan sai ya ce zai ƙaro aure. Kuma matsalarsa guda ɗaya ce, bana ba shi kula, bana tsaya in mai girki, abubuwa da yawa bana yi.
Namiji ko Humaira? Namiji. To bari in gaya miki, ɗan kuɗin da kika tara na business ɗin, tare za ku cinye da shi, sai kun gama cinyewa kuma ya kore ki. To bari in gaya miki, kar ki kuskura, kar ki kuskura ko da wasa ki sake kira na a waya ki ce in nema miki aiki. Kina ji na ko?
Momi ki haƙuri, ba fa laifin Suleiman ba ne ba. Ba za ki gane ba Momi. Gaba ɗaya bana ba shi time ɗin da ya kamata, girki bana yi masa. Kullum ƙorafinsa kenan. Da na taɓa shi sai ya ce zai ƙara aure, kuma daidai na san gaba ɗaya rashin kula da nake ba shi ne matsalarsa. Aikin nan fa ana yin shi ne fa for security, kuma daidai gwargwado Suleiman bai rage ni da komai ba. Dan abin da na tara savings ɗina sai in amfani da shi in fara business. Amma ba kya son in zauna haka ne, amma dan Allah a bar magana aikin nan.
Haka kika ce Humaira? To bari in gaya miki, darajar ƴa mace shine wannan aikin da kuɗi. Idan kina da kuɗi, kin fi ƙarfin wulaƙanci a gurin namiji. Duk wannan barazanar da yake miki, in dai kina da kuɗi a hannu, to wallahi kin fi ƙarfin duk abin da zai gaya miki. Amma in kika aje wannan aikin, na daɗa gaya miki, kina ji na? Kar ki kuskura, ko da wasa, kar ki kuskura ki sake kira na ki ce in taimaka in nema miki aiki. Kina ji na ko?
Momi, dan Allah ki dinga yi wa Suleiman kyakkyawan zato, kin fa san ba zai taɓa korana daga gidan shi ba. Dan Allah a ban maganar business ɗin nan, ki bar ni kawai in kula da yaro na, in kula da gidana. Kawai a bar zancen dan Allah.
Iye dai na gaya miki, na gaya miki. Kar ki kuskura, ko da wasa ki sake ɗaukan waya ki kira ni ki ce in taimaka miki in nema miki aiki. Kar ki kuskura. Kina ji na ko?
Ki haƙuri.
To.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Mai za mu faɗi
Kan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sule, baka kyauta ba. Kawai sai na ji labarin wa ashe ka ce an Umaira ta bar aiki. Fi sabilillahi haka ake yi. Ya za a ce ka bar aiki ta bar aikinta bayan ka san mahaifiyarta ta kyar ta samu mata aikin nan, Sule? A ƙaramin wuya ta sha ba. Sule, ban ji daɗin wannan lamari ba. Ya za a ce Umaira ka ce ta bar aiki? Bayan bankin nan ka san bankin musulunci ne. Eh, kuma mahaifiyarta da kyar ta samu mata aiki a bankin nan, Sule, ka sani sani ba baka sani ba. Bankin nan banki ne na musulunci, suna mutunta mata, musamman matan da suka san suna da aure, suna daraja su, kuma duk shigar da za su yi ta mutunci da hijabansu da komai. Sule, sai ka ce mata ka ta bar aiki, kuma bayan aikin nan yana rufa mata asiri. Mu ma kanmu ba ita kaɗai ke cin gajiyar aikin nan ba, hanni ɗin nan na ci gajiyar aikin nan ina kan ci. Kai ɗin nan ka bani labarin cewa babu abin da ba ta yi maka na taimako daidai wanda za ta yi, tana taimaka maka, sai dai ka ji ta yi sirri. Yar uwarka ma da take can take aure, haka take bugo min waya ta gaya min, ta ce ina Anti Humaira fa ta aiko min kaza, ta yi min kaza. Duk ba arziki ba ne, asiri a rufe kawai sai ka ce ta sauke aiki ta bar aiki. A ba Sule, ban ji daɗi ba wallahi.
To ina maganar nan fa ba haka yake ba.
To.
Amma kafin in ɗaura wani abu ko in ce komai, Humaira dai ga ta nan tana zaune. Ke Humaira, ni na ce ki bar aikin da ki.
Ayan na ba shi ne ya ce in bar aiki ba.
Sanda kika ce za ki bar aikin, me na ce miki?
Cewa kai bai kamata ba, hasali ma sai da na ba su leta ɗin na tabbatar na bar aikin sannan na faɗa masa.
To kawai gaban kanki ka ga dama kika yi, Humaira.
In na auna ne gara in zauna gida kawai in dinga ba shi kulawa. Abincin safen nan fita nake gurin aiki. Ban masa breakfast ba, duk wani kulawa bana bashi. Shine abin da yake sa motsi kaɗan sai ya ɗauko magana kishiya, ya kula wacce ya kula wacce. Ni na san duk wallahi rashin zamana a gida ne. Duk wannan abubuwan da yake na son ya ƙara aure, ya kula wacce ya kula wannan, gaba ɗaya akan wannan batun aikin ne. Gara kawai in zauna in yi bauta.
A'a, Humaira, karki min rashin adalci. Mun taɓa zama da ke ni Sule na ce miki zan ƙara miki, zan yi miki kishiya ne saboda aiki da kike yi. Mun taɓa haka?
A'a, ya baka faɗi haka ba, amma maganar nan gara a zube ta a fefe, a zube maganar nan kowa ya ci, yau ba ranar ɓoye ɓoye ba ce ba. Ai, abin nan ba ƙaramin taɓa ka yake yi ba wallahi. Gara kawai ai maganar nan kowa ya ci.
To kin ji ba.
Ni ma dai haka na ji. Amma na gaya mata daga yau kar ki kuskura ki sake ɗaukan waya ki kira ni ki ce min in nema miki aiki.
In Allah da ma addu'a za a yi masa.
Haka ba za ta. Ki tsaya ke tsakaninki da ita kyakkyawan fata. Ki daina neman kai waɗa baki. Abin alkhairi ta yi. Ca ta yi ta bari saboda tana so ta samu ladan mijinta. Aljanna tana ƙarƙashin kafan mijinta. Ai ba duka mata ba, ai yarinya ce wannan 'yar albarka, ki gode wa Allah. Mai hankali, mai tunani, mai zurfin hangen nesa. A cikin mata yanzu ko manyan mata, tsofaffin mata, ba kowa ke da wannan tunanin irin nata ba. Sai ɗaiɗaiku.
Ni abin da ya fi damuna ma a rayuwar nan ta yanzu. A rayuwar nan ta yanzu da ba ta da tabbas. In bawan Allah ne ya yanki jiki ya faɗi ya mutu.
A'a Hajiya. Ke kuma ana me ka maganan irin wannan magana irin wannan. Salon guda nawa yake? Ƙaramin yaro guda nawa salon yake? Ni ina zaune kine masa kina nema masa mutuwa. Kullum addu'a nake masa.
Inna mutuwa ba ta ga yaro ba ta ga babba ba.
Kullum addu'a nake masa. Ai ba wannan ake magana ba. Magana ake Allah ya buɗa mishi abin da zai riƙe matarsa.
To amma
Kuma yanzu misali ma mutuwa da ke magana. Ita kanta Umaira ai za ta iya mutuwa ta bar jinjirin, ko ba haka ba ne? A riƙe shi ya rayu. Za su iya mutuwa gaba ɗaya su bar jinjirin. A riƙe ya rayu, ba sai da su zai rayu ba. Ko ba haka ba ne? Duk ba wannan ma magana ake ba. Shi Allah shi kaɗai ya san gobe. Yau muke magana, ba wanda ya san me zai faru sai an jima. Yanzu muke maganan nan cewa ga abin da ta ce ita aljanna ta take nema. Kuma wallahi tallahi na ji daɗin wannan kalma nata. Ki gode wa Allah ke kanki da kika samu ƴa irin wannan mai hankali, mai tunani, mai sanin ya kamata, mai hangen nesa. Aljanna ta take so ta gyara. Wallahi tallahi lahirar ta take gyara.
To, inna tun da kin ce haka. To, ni ma dai na san da haka, amma na gaya mata. Duk abin da ya biyo baya, kar ta kuskura. Kar ta kuskura ta ƙara kira na ta ce ni in nema mata aiki.
Kar ki mana wannan fatan. Tsakaninki da ita addu'a. Ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Kin ga addu'a na tamu ta iyaye, iyayenmu su ne mana, mu ma mu ne mu riƙa wa ƴaƴanmu shine alkhairi. Allah kar ya kawo ran da za su gaza a rayuwarsu. Allah ka buɗa masa yadda zai riƙe matar shi da gaskiya. Ita kuma abin da take da shi addu'a zaki mata, Allah ya amfana abin da ta ce za ta saka jarin nan da shi. Allah ya sa kuma aka shefa alkhairi.
Ba kukan jaririn nan nake ji ba.
Eh, ni ma na ji motsinsa.
A yi zaman ki, bari in je in wannan ɗansa. Bari in je shi.
To. Aisha, ki je ki bashi mama, ke kike da abin da zaki ba jaririn nan. Ki bashi ruwa ya sha. Ki ai lallashinsa zai ba zai bashi abin da yake so ba. Yau ki tafi a hankali. Kin wannan kin ci abincin nan ko kin ci naman nan sosai? To ki kula. To sannu. Allah ya yaran nan tun da aka tsara ki bari addu'a ce tsakanin ki da ɗan. Dan Allah kar ki fishi. Kar ki fishi, ki haƙuri. Ki haƙuri. Ko ba haka ba? Allah ya bashi ikon riƙe matar shi, ita kuma Allah ya bata ikon yin biyayya. Ko ba haka ba? Tunani ta mai kyau. Idan muka zarme sai ka ga mu kanmu sai ka ga mun zama manyan banza. Ya ba za yarinya tana ƙoƙari ta samu lahira ta kuma kina ƙoƙari ki bauɗe. Ai ba daidai ba ne. Allah ya sauke.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai.
Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.